To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato masana da kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro da sauran ɓangarori, inda muke tattaunawa da su domin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau rana ce ta Alhamis 24 ga watan Agusta na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce ta dace da 7 ga watan Safar na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau shirin namu zai wato kalli ministocin shugaba a Bola Ahmad Tinubu da kuma ma'aikatun da aka raba musu, wanda kuma tuni sun shiga ayyuka, sun shiga ofisoshinsu har sun ma fara ayyuka. Za mu kalli cewa muradin ƙasa ko na yankuna, watakila a bakin namu da muke tare da su a yau a cikin wannan zaure, a cikin kuma wannan shiri na yau domin tattauna akan wannan maudu'i. Daga nan a kusa da ni akwai Honorable Habib Gajo, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin. Honorable Habib, barka da shigowa.
Barka da Umar Gombe.
To sai kuma daga can ƙarshe akwai Honorable Bashir Dala, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable Dala, barka da shigowa.
Umar Gombe, barka da.
To madalla. To bari in fara da kai Honorable Habib Gajo akan abin da ya shafi waɗannan ministoci na shugaba Bola Ahmad Tinubu. Akwai ma'aikatar da aka tura wani minista da kai mamaki kawo yanzu, duk da ana ganin yankin da ka fito, arewa maso yammacin Najeriya, bai samu, amma dai jihar ka ta Jigawa ta samu babban minista na tsaro kuma babbar kujera ce.
Haka ne, ministan tsaro ɗan Jigawa ne, tsohon gwamna na Jigawa ne. Sa'annan kuma ma'aikatar tsaro ita ma babbar ma'aikata ce wadda take bukatan ƙwararre ya yi aiki da ƙwararru. Ƙwararre ne zai yi aiki da ƙwararru.
To me kake nufi?
Abin da nake nufi a nan shine ƙwararre.
Dole sai an samu tsohon soja ko tsohon ɗan sanda sannan?
A'a, kasan akwai ƙwararru waɗanda suka iya aiki, waɗanda suka san wane irin mutane ne za su jawo a cikin ayyukansu, waɗanda za su bunƙasa da kuma taimaka musu da shawarwari da abin da ake kira da dabaru, strategies, ka gane yayi, na yadda za a rinka aiki da ko kuma amfani da jami'an tsaro don a rinka daƙile irin su ta'addanci da kutse da yadda ake wannan tare iyakan Najeriya da sama da ƙasa. Ministan tsaro wannan
haƙƙinsa ne.
Hakkin shi ne. To ka kawo ɗan siyasa ka sa a wurin. An taɓa samun wata gwamnati da waɗansu jami'an tsaron, hukumomin jami'an tsaro ba sa ma'amala da wata hukuma, kamar hukumar farin kaya za ka samu ba sa ɗasawa da hukumar
Ko DSS.
Ko DSS su ne masu farin kaya. Za ka ga kamar ba sa ɗasawa da 'yan sanda, ko kuma ka ga Sojojin ƙasa ba sa ɗasawa da sojojin sama, ko sojojin ƙasa ba sa sharing information A tsakaninsu.
Ba ɗasawa da soja. a tsakaninsu.
So in babu wannan coordination ɗin, to tabbas za a rinka samun matsaloli. Kuma daga irin hare-haren da ake kawo ma Najeriya da wadda 'yan ta'adda suke kawo ma Najeriya, za ka ga akwai rashin bayanan sirri da ba a gaya ma sauran hukumomin. Saboda dole ka yi amfani da ɗan sanda, ka yi amfani da soja na ƙasa da na ruwa da na sama da civil defense, sa'annan kuma sai ka yi amfani da hukumar shari'a. Ita ma tana da amfani sosai. To amma babban abun dubawa shine yadda aka samu ministocin da yadda aka shirya su. Wannan shine abun Tambaya.
tambaya. To lokaci zai nuna mana watakila nan gaba idan sun kama aikin gadan-gadan. Bari na je ga Bashir Dala. Honorable Dala, ka fito daga jihar Kano, an kuma ba wa Kano ministoci guda biyu. Wasu suna gani wannan shine karan farko da aka ba da ƙananan ministoci a Kano. Kun damu da wannan batu ko kai baka ga wata illa a ciki ba?
To, a uzubillahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, Malam Umar Gombe, ina wannan gidan talabijin godiya da suka ba mu dama domin mu zo mu tattauna irin wayannan batutuka da suka shafi Najeriya. A ta abin da nake so dan yi sharhi akai, abu bai wuce guda biyu ba ko guda uku. Na farko, da shugaban ƙasa Bola Tinubu aka rantsar da shi, mun yi tsammanin ta yadda ya zo har aka ayyana ya ci shugaban ƙasa, ba zai ɗauko irin salon da ya ɗauka yake yi a yanzu ba. Domin idan ka dubi shi kansa ainihin zaɓen yadda ya gudana, zaɓe ne wanda a ƙa'ida ta doka, tunda duk wanda ka gani zaman doka yake a ƙasa, doka ba ta amince da cin zaɓen da ya yi ba. So amma wannan haƙƙi ne na kotu, ita ta san yadda za ta gudanar da shari'a, tun da na ga har yanzu ana ba.
Shari'a tana Ana
So da kamata ya yi wanda ya tsinci, ko in ce ya sha da ƙyar, idan ya zo zai tattara hankalin shi guri ɗaya ne domin samun haɗin kan 'yan Najeriya da kuma tattalin arzikinsu kar ya na ƙasa dalilin zuwansa. Wanda ka kula za ka ga yana zuwa aka datse kuɗin man fetur kafin ma ya shiga ofis.
Amma an yi bayanin cewa ba shi
Umar, ai ka tambaye ni kuma ina so mu yi magana wacce za mu fahimta.
To sauka.
Masu sauraro su fahimci.
To mu je mu je.
Domin ai muna magana ne akan ƙasar mu gabaki ɗaya, ba magana muke akan mu zo akan wata jam'iyya ko siyasa ba. Muna magana ne akan mafitar ƙasar mu. Yaya za a yi tun da Allah ya sa ya zama shine shugaban ƙasan, ya zama cewar ya taimaki 'yan ƙasar, ko ba haka ba ne? So da ya zo aka cire tallafin man fetur, wanda ya faɗi dalilansa, wanda kuma 'yan Najeriya sun sa ido suga cewar dalilan da ya faɗan, to wace hanya zai nemo musu wajen sauƙaƙa rayuwarsu domin su samu su iya gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Idan ka dubi kuma ƙarin daɗin daɗawa, dala ita take control duk wani tattalin arziki na ƙasar mu baki ɗaya. Ita ma ga yadda ta kasance. An zo an naɗa, za a naɗa ministoci wanda su ne ake ganin cewar kamar mataimaka wanda za su iya sassamo hanyoyi da za su iya gabatarwa da shugaban ƙasa domin ganin cewar tattalin arzikin ya haɓaka ko kuma ya dawo fiye da yadda ake maganganu a kansa. Da aka zo naɗa ministocin nan, idan ka dubi cewar arewa da kudu, ma'ana ɓangaren South South da South East da North East da North Central da North West. Da aka tashi da rarraba makaman ainihin shi ministocin, sai aka ɗauke ainihin manya-manyan ofisoshi waɗanda su ne suke riƙe da tattalin arzikin Najeriya gabaki ɗaya, sai tura su ɓangarensa, wanda kuma idan ka dubi yanayin tattalin arzikin Najeriya, ɓangare bai wuce guda biyu ba aka fi ta'allaka a kansa, wanda yake wajen da ake samun ƙananan sana'o'i na talakawa da suke yin rayuwa yau da kullum. Idan ka ɗauki ɓangaren Yarbawa, in ka ɗauki ɓangaren arewa maso yamma, North West kenan, za ka ga cewar wuri ne wanda yake matattara ce ta kasuwanci, wanda da ɗan Najeriya kowace irin kasuwa yake yi sai ya je wannan ɓangare na Lagos ya siyo abin da zai zo kowace jiha yake a arewa ya kawo shi ya siyar. Idan ka duba tattalin, ma'ana harkar abinci na a sai ka zo arewa, dole za ka ɗauka ka tafi da shi kudu. Haka ake ta balancing. To sai ya zama cewar wayannan ministocin da aka ɗauka aka rarraba, a rarraba su kamar akwai wani abu da ake shiri a yi wa arewa wanda ya sa har ba iya samun wasu manya-manyan mukamai wayanda za su iya taimakawa tattalin arzikin arewa, cewar ya zama cewa tunda matsalar ta ƙasa ce baki ɗaya, ba ta wani ɓangare ba ce. To sai muka ga cewar an ɗauko wani layi wanda ko shi shugaban ƙasan ya zo ya yi tam ɗaya ne ya tafi, ko kuma a'a ya yi ne domin a samu ƙara karyewa tattalin arziki a ɓangarancin na arewa. Wannan shine mu harsashenmu, wanda kuma muna ganin cewar ya kamata da yake a matsayin shi na shugaban ƙasa ya dubi matsalar kowane ɓangare, ya ba ta daidai abin da zai iya samun mata da sauƙi na rayuwa, yanda yake kowa zai ji daɗi a matsayinsa na shugaban ƙasa, kuma demokuraɗiyya ce ta kashi. Yanzu kusa kusan nan misali maganar ministoci da muke yi, ai an tuttura wasu ministoci kowane ministry da kafin daga baya aka zo aka ci canja. Ba zan manta ba, akwai ministan da yake daga Gombe wanda aka kai shi interior, wanda interior idan ka kula za ka ga waje ne da ake samun opportunity paramilitaries, akwai civil defense, immigration and da sauransu suna nan da sauransu, wa'annan wannan ofisoshin da suke ƙarshen wannan ofis din. An ɗauki ɗan Gombe an kai shi gurin. Daga baya me suka gani ko suna da wani tunani ne akan cewar arewa za ta samu employment na matasa wayanda suka gama karatu fiye da sauran wasu bangarori, aka yi masa, aka cire wannan ministan, aka kai shi wata ministan, aka kawo wani wanda yake Bayarabe ne daga kudu, aka sa shi a wannan guri. So da irin wayannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce a cire sentiment, a dinga duba maslahar ƙasa.
Cire son zuciya.
A cire son zuciya, a duba maslahar ƙasa. Yanzu misali in ka koma jihar Kano, jihar Kano eh lalle an ba da minista guda biyu, amma idan ka duba cewar idan magana ake yi ta ƙuri'a ko kuma magana ake yi ta ya za a kawo wasu wayanda za su taimaki yanki ko kuma ɓangare saboda ƙuri'a da suka bayar, tunda har yanzu magana ake yi kamar ni na yadda na fahimci ma mukaman, kamar yawanci mutanen da aka kama aka ba su kamar an biya su ne, aiki suke aka biya su. Don idan ka dubi wayansu kawai ɗauko su aka yi ba bisa cancanta ba, ba kuma bisa za su taimaki al'umma ba ne, kawai bisa ayi sun yi aiki ne an biya su. Saboda mutumin da yake ya yi gwamna, ya yi gwamna, mutanen da ya yi aiki da su system ɗin guda ɗaya ne. Ya kamata idan ana so a yi balancing na wayansu, ana so a taimaki wani wasu ɓangaren wasu mutanen, sai a sake ɗauko wayanda ba su taɓa riƙe wani abu wanda suke da experience za su iya ba da gudunmuwa kuma a ƙasa, su ma a sake ba su. Kaga za su sake ɗauko wayansu su ma su taimake su, su koya musu aiki wayanda za su iya su ma nan gaba in sun samu irin wannan mukaman za su iya riƙe ainihin wannan ofisoshin. To sai ya zama ba haka ba ne, an sake ɗauko mutanen da aka ga cewar su ne da kuma su ne yau. Kaga yana nuna kenan duk wanda baya cikin irin wannan tsarin, so kar ma ya sa rai zai kasance a irin wannan matsayin a gaba.
To Honorable Dala, bari in je ga Honorable Gajo. Yau duka 'yan siyasa ne muka samu a cikin shirin namu. Kaji maganganun da shi Honorable Dala yake faɗa, kusan an ɗauki duka manyan ofisoshi masu riƙe da tattalin arziki kamar ministan kuɗi, ga marine blue economy, ga ministocin mai duka na gas da na man fetur. Ba za a yi wa shi shugaba Tinubu adalci ba kuwa saboda a yankinsa ne yake mulki? Ai an ce shugaba Buhari ma a lokacin da ya zo ya fifita yankinsa.
Wannan magana gaskiya ne. Buhari shi ya fara haddasa wannan abun ta harkan kabilanci da addinanci ya yi yawa.
Shi Buhari?
Shi Buhari. Amma zamanin Obasanjo ai an yi haka, an ɗan ware 'yan arewa kaɗan, wadda su Sani Zangon Daura, su wannan suka ɗan yi ɗan bori kaɗan, su Malam Adamu Ciroma suka ɗan yi bori kaɗan, aka canza mukaman.
Amma Malam Adamu Ciroma ai ministan kuɗi aka ba shi ko a lokacin?
Amma ai ma'ana shine da yake akwai dattawa a arewa a cikin gwamnatin Obasanjo.
Eh, sun yi magana kuma an saurare
An saurare su, an gyara. To a wannan, kamar yadda Honorable ya faɗa, wato kamar mutane ne da aka biya su, ka gane ai, kamar mutane ne da aka wannan ɗinsu, ba a duba cancanta ba, ba a duba me muradun ƙasa ba, ba a duba me ƙasar take buƙata a wannan lokaci da kuma a wannan zamani. Tabbas an ɗauki waɗansu ma'aikatun an ɗan caccanza su, kuma mutanen da aka canza, bari in baka misali kamar ma'aikatu guda uku zuwa huɗu. Babban birnin tarayya Abuja tana ɗaya daga ciki, wadda aka saka bai cancanta ba.
Bai cancanta ba?
Ko da za ka sa ɗan kudu, ya kamata ka kawo wadda ya cancanta. Ministan wutar lantarki shi ma bai cancanta ba, shi ma Aka bashi.
aka bashi.
Sai hukumar ayyuka.
Ayyuka, eh.
Ita ma wadda aka ba shi ma bai cancanta ba. Sai wanne hukuma ne na gani, environmental ne ko? So dalilin da ya sa na faɗi haka, idan ka duba shi ministan wutar lantarki, yana ɗaya daga cikin babban matsalar Najeriya. Idan
Ita maganan wuta ba, harkar wuta na cikin manyan matsalolin Najeriya.
Yawa, sa'annan kuma rabin kuɗin Najeriya a wutar lantarki yake tafiya. Manya-manyan ayyuka da kwangiloli da ake bayarwa da ba ma jin maganansu. Zan tuna maka, an taɓa samun scandal na 16 billion wannan.
Lokacin
daga wannan to tun kullum haka ake ta yin kwangilan da ba a sa karewa, ba a jin labarinsu, ba a dawo da kuɗi.
Babu biyan buƙata.
Akwai binciken da majalisa ma ta yi wadda 'yan kwangilan suka zo suka ce sun ma karɓi kuɗin, an biya su, an yi mobilizing ɗinsu, amma ba su je site ba. Har yau ba bincike, ba wadda aka tuhuma, babu wannan. So kaga ka zo ka ɗauko chartered accountant, tsohon deputy governor na Central Bank, ka zo ka sa shi a wurin, kaga akwai matsala. Ya kamata a ce ka kawo ƙwararre wadda ya san harkar wuta da makamashi, ka gane yayi, wadda zai iya, wadda yake da ƙarfi, wadda yake da ƙarfin siyasa, wadda zai iya tankwasawa a samu a yi aikin, a biya buƙata, a samu wutar lantarki. Idan ka zo ayyuka, ka zo ka ɗauka ka ba Dave Umahi, former governor.
A kafin mu je ga ayyuka ɗin, wannan wutar lantarki ana da hasashen za a ba Malam Nasiru El-Rufai, amma jami'an a tsaro sun hana a tantance shi har a kai ga watakila bashi.
To waye yake da haƙƙin? Ina zuwa yana
Ina zan zo kanka akan wannan magana.
Malam Umar, ina zuwa. Ai ka san ita magana kamawa take akan in ana tattaunawa har ka katse ka shiga cikinta. Misali, ai akwai waɗanda suna daga cikin ministocin da aka naɗa, ko in ce aka ba da sunansu, ai dai suna da wasu matsaloli wanda da suka zo majalisa barin su ake. Yanzu misali, ai akwai zarge-zargen gwamnonin da suna da kisa-kisai a kotu da EFCC da sauransu, duk sun zo an yi nominating su, kuma sun zo a cikin majalisa an tantance su.
amma an ba su
Me yasa ba a taƙi tantance su ba sai Malam Nasiru? Ba ta abin da nake so ka gane ba, arewa gaskiya mun yi kuskure.
Kuma ya zama wajibi.
Eh, wani irin kuskure?
Ina zuwa. Ya zama wajibi ko mu matasa mu tashi mu nemo kan mafita wajen naɗa shugabanci da zai iya daga murya a maimakon 'yan arewa, ko kuma su elders, dattijai, su sake komawa su yi haƙuri idan akwai wani wanda ya ɓata musu a cikinsu. Mu ba mu da sama da arewa, kuma su iyayenmu ne, kakanninmu ne, su suka yi gwagwarmaya har aka kai matsayin da ake a yanzu. Dole su sake daurewa su tsaya su ga cewar an samu wata murya da za ta iya tashi ta yi magana a matsayin madadin arewa a cikin dattijai. Dalili shine, abin da nake so ka fahimta shine, Malam Nasiru Rufai mutum ne wanda yake idan ya tsaya akan gaskiya kowa ya san shi, baya sauka, kuma za a iya shiga ko da a ba mata iska da shi ne idan ya kai a ba mata iska. So a irin wayannan ba za su so, akwai wayanda dole za su so, ba za su so irin su Malam Nasiru Rufai su shiga cikin cabinet na shugaban kasa ba, saboda za a iya su maimaita shugabancin Obasanjo kamar irin na su Sani Zangon Daura, da an aka yi abu ba daidai ba a cikin council meeting za su tashi su daki tebur masu ce ba su yadda ba, don bayan da za a yi da su, da su aka kawo gwamnatin, da su aka kafa ta. Saboda haka kuma ba za su yarda su da yan arewa ba. To wayannan irin halayen na Malam Nasiru da suka fito kan cewar idan ya jajirce akan gaskiya sai dai duk abin da za a yi, su ne suka hassasa ganin cewar idan ya zo zai ba wa gwamnatin su matsala. Mu a tunaninmu kenan, mu matasan arewa. Wannan dalilin shi yasa aka hana shi. Idan ka duba za ga duk a cikin wayan da aka nada daga arewan, kaɗan ne daga cikin wayan da za a iya cire su a ce ba su da wani scandal a EFCC ko a kotu.
Kaɗan ne.
Kaɗan ne wayanda ba su da wannan scandal ɗin. To kaga bayan da za a yi a ce kana da matsala, kashi a gindinka, kana da case a kotu, kana da case a EFCC, ka iya tashi ka challenge ɗin gwamnati, ba zai yi ba. Saboda haka amma irin su Malam Nasiru mutane ne da za su iya tashi in abu bai yi ba su fito media su faɗa, su faɗa ko ina ma za su faɗa. To saboda haka wayanda suke ganin cewa su zama musu matsala dole su yi ƙarƙashiya su kawo wata matsala da malam ɗin zai yi fushi ko kuma a hana shi portfolio da yake so.
Yanzu wato rashin Malam Nasiru cikin waɗannan ministoci koma baya ne ga arewa?
Sosai ma, koma baya ne mu a gurin 'yan arewa, saboda kaba ministocin ka gaya mun wanda zai iya tashi ya kare 'yancin arewa wajen in an yi wani abu wanda bai kamata ba. Idan kana da zuciyar da za ka yi sai ka ga ai kana da kashi, kana da case a kotu ko kana da shi a EFCC, to kaga wannan an danne ka.
Ba za ka
Ai kamar majalisa ne, Senate, wanda yake shugaban dattijai na majalisa, ai babu irin zarge-zargen da ba shi da shi a kowace hukuma.
Wannan gaskiya ne.
Amma me sai da aka kakaba shi ya zama saboda idan an zo da abu dole ya yi shi, don idan ya ƙi za a ɗauko mishi fayil ɗin da ake da shi wanda suke kala-kala ne da za a nuna mishi a ce to kaga abin da kake da shi. Saboda haka an zo wani tsari ne wanda yake a gwamnatin ana ɗauko mutanen da za a yi tankwara su ta hanyar da ko suna so ko ba sa so.
To kafin mu je hutu rabin lokaci, Honorable Gajo, za ka ƙara minti, cikin minti 2 za ka ƙara wani abu akan abin da Honorable Dala ya faɗa?
Abin da ya faɗa
Saboda farko da tambayar ta ce.
Gudun ƙara haske da ya bayar akan dalilin da ya sa ba a ba ma ƙwararren arewa ya kama wutar lantarki don mu samu wuta ba.
Ba tantance,
Wannan shine ma'anan abin da yake faɗa kenan. Dama ba a son a mana a ba mu wutar.
Ba a son gyara wuta.
Shi yasa ba a ba Malam Nasir El Rufai ba. Wannan shine abin da Honorable yake faɗa.
To amma hasashen 'yan majalisa ne suka yi ta tambayarsa akan wuta, wataƙila in an baka ɓangaren wuta, wataƙila ba ma ne.
Ai wato shi ƙwararre ƙwararre ne, kowane ɓangare ka kai shi ƙwararre zai yi aiki.
Zai yi aiki.
Na ƙwarewa. Shine magana.
Malam Umar, ai
Kuma zai iya tashi ya ce bai yarda ba kamar yadda Honorable Dala ya faɗa. To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu duba, tunda dama muna duba muradin ƙasa ne koko na yanki aka kawo waɗannan. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Bashir Dala da kuma Honorable Habib Gajo a cikin wannan shiri namu na tattaunawa a wannan yammaci. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Honorable Habib Muhammad Gajo da kuma Honorable Bashir Dala, wanda dukkaninsu matasan 'yan siyasa ne da aka jima ana gwagwarmaya da su a Najeriya. Barkanmu da dawowa. Yawa, to bari in fara da in ci gaba dai da farawa da kai Gajo. A waɗannan ministoci sun shiga ofis, sun fara aiki, kamar yadda shi shugaba Tinubu ya ce ba kun zo don ku wakilci yankunanku ko jihohinku ko addinanku ba ne, kun zo ne don ku a wato bautawa ƙasa. Ba ka da yaƙinin cewa wannan muradi na shugaba Tinubu abu ne mai kyau, kuma watakila ministocin ba tare da la'akari da inda suka fito ba za su yi aiki don ci gaban Najeriya?
Wato wannan maganar kamar ni na ɗauke ta kamar zolaya ne yake yi ma 'yan Najeriya.
To.
Dalili kuwa, ba za ka tattare duk tattalin arziki ka kai ɓangaren ka kuma ka ce wai
a bautawa ƙasa.
Kuma 'yan ɓangaren ka suna jinjina maka abin da ka yi kuma ka ce kar a yi wannan. So kamar yadda nake faɗa, Dave Umahi, gwamnan Ebonyi, da an bashi a majalisan shi, wannan ma'aikata, wato in akwai lalacewan ayyuka, kamar abin da Bature yake cewa muna da infrastructural decay, wadda ana zargin, ana kiyasin cewa dala biliyan 16 ba za ta iya mai gyara waɗannan ayyukan, kayayyakin da hanyoyi da wannan ɗin da suka lalace ba, da makarantu da wane ne duka ba za a iya a wannan ba.
tsohon gwamnan
So shi ma a ya manyanta, ka gane ai, ba za a yi wannan ba. Zan koma wutar lantarki, kamar yadda Bashir ya bada misali, aka kawo maganar El-Rufa'i. In ka tuna zamanin Obasanjo, ai Bola Ige ya ba. Bola Ige ai lauya ne, ka gane ai, amma saboda ƙwararre ne ya sa shi a wurin. Bola Ige wutar mu ta arewa maso yamma gaba ɗaya ya kwashe ta ya mai da ita Abeokuta. Dukkan masana'antun da suke Lagos, Abeokuta kaf suna da wutar lantarki, suna aiki, suna production kullum. Amma masana'antunmu na Kano, masana'antunmu na Kaduna ba su da wutar lantarki, haka suka mutu suka zama suka zama Eh, ai
Amma ka ce ƙwararre ne.
Wajen saboteurs ba.
Ai ƙwararre, ka gane ai.
Wajen
Wajen sabotage.
Shi ne abin da nake gaya maka cewa maganar shi shugaban ƙasa cewa ba ɓangaren ka za ka yi ma aiki ba, ƙasa za ka yi ma, shi ne nake cewa kamar Zolaya ne, don Obasanjo ma ya yi, shi ne na kawo wannan misalin, ka gane ai.
Zolaya.
Sai birnin tarayya Abuja, Wike lauya ne, ka gane ai. A matsayin shi na lauya da kuma matsayin shi na tsohon gwamna, dama da aka yi nominating ɗinsu da shi da Malam Nasiru El-Rufa'i, na ce Tinubu ya kawo matsala a cikin list ɗin shi. Dalili kuwa, waɗannan mutanen su ne the most controversial people.
Yau a FCT, a
Ne masu wuyan sha'ani.
A birnin tarayya Abuja, ba mutum da zai zo ya dinka tada hankalin mutane ake so ba, mutum da zai zo ya gina, ya ƙara, ya kyautata, ya duba.
Amma fa cewa ya zai bi ka'ida ne, zai bi master plan.
Master plan yana maganan mutanen ƙasa ne, ko master plan yana maganan al'umman ƙasa ne, ko master plan yana maganan gine-gine ne? In ka ce master plan, kana maganar gina gadoji da waye da menene, shine abunda ɗan Abuja ko mazaunin Abuja yake so a Kubwa ko a Karo ko a Nyanya? Ba shi ba ne. So shi yasa ni ina ganin Wike in ya daɗe a cikin a wannan ma'aikatar, a bashi da wata 6 zuwa wata 9.
Honorable Dala, wannan hukuma ta birnin tarayya da ta tsole wa mutane ido akan cewa an ɗauko ɗan kudu an sanya shi a wannan waje, 'yan arewan nan shekara 47 suna riƙe da wannan wato birni na tarayya, menene laifi an kawo ɗan kudu guda ɗaya a ciki?
To kasan, Malam Umar, idan aka ce ana magana wacce take ta shafa al'umma, na farko kakan ajiye jam'iyya, kakan ajiye son zuciya, kakan ɗauko ainihin gaskiyar lamari ne.
Yawa to.
Domin magana ake ta ci gaban al'umma, kaga dole ka ajiye magana siyasa. Watan in ka kula da yadda aka yi naɗe-naɗen ministocin nan, kullum ina yawan faɗa kuma zan sake nanata a nan gidan talabijin, an yi kuskure kuma babu ɓata lokaci in ana so a yi gyara. Domin Tinubu yana yawan faɗa a wurin kamfen zai aiki da mutane da suke da ƙwarewa ta kowane fanni, kuma zai ba wa wa'annan mutanen wuraren da suke da experience a kai domin a haɗu a taimaki ƙasa. To sai muka zo muka ga duka ministocin nan da muke magana a kai an yi gabas, su kuma sun yi yamma. Mutum likita ne, fiɗa ya karanta, an ce ya je ya yi kula da gine-gine na gida. Mutum lauya ne, doka ya sani, an ce ya je ya ƙoƙari ya haɗa wuta ta zama a ƙasa. To ta yana zai fara? Ka fahimci magana ta kamar yadda take. Da aka zo aka ce an ba da ministers FCT, wata majiya ma da zarge-zarge da suke fita cewar shi Wike ɗin kuɗi ya biya akan musamman a kashi wannan waje. To kuma dai menene wannan wani abu ne daban, ba shi za mu kalla ba. Abin da za mu kalla shi ne al'ummar da take zaune a cikin Abuja al'umma ce wacce take ta haɗa Najeriya ga baki ɗaya. Duk wanda zai zo ya zama minista a Abuja ba zai zama laifi ma dokar ƙasa ba, domin gari ne da ya haɗa ko ɗan wace jiha a ciki. Amma a hankali da kuma haɗin kai kamata ya yi kowa aka kawo a matsayin minista ya dubi maslahar al'ummar da take a zaune a wannan gari. Domin idan kana maganar master plan ya lalace ko kuma an samu matsala ta master plan, kai kana magana ne akan doka da kuma yanda master plan ɗin yake, wanda shi master plan ɗin shi kansa ba kai ka yi shi ba, mu kanmu yi ake aka bamu. To idan akwai matsala a master plan ɗin, ba zai zama mutane ne suka kawo matsala ba, sai dai ya zama wayanda suka yi ainihin master plan ɗin su ne suka kawo matsalar master plan ɗin. Dole sai ka zo ka dubi matsalar al'ummar da take zaune a yankin ko a wannan gurare, ka neman musu makoma. Domin ba za ka zo kawai ka ce don ka samu wuƙa ga nama an kwantar kawai ka yanka ba. Dole sai ka nemi in ka yanka ya za a gyara shi, sannan an gyara ya za a yi naman kai ya lalace, ya za a yi kowa ya ci yana jin daɗi yana shan ruwa. So Idan ya zama kawai kayanka baka tanadi wurin da za ka gyara shi ba, ka wanke, ka feɗe, ka haɗa har a soya ba, to wannan wani abu ne wanda za mu ce kamar akwai kama karya a cikin shi, wanda kuma demokuraɗiyya ta ƙasa da dokar ƙasa ba ta yadda ka ci zarafin ɗan ƙasa ba ko ka tozarta shi ba, wanda doka ta ba wa kowane ɗan ƙasa damar idan akwai abin da yake gwamnati tana da buƙatar sa, ta neman maka wata makomar, domin haƙƙinta ne ta neman maka shi kafin ta ce ka bar inda kake.
Da har fiɗa ma, eh.
Mun yadda Wike ya zo zai yi gyara, kuma abin da muke so kenan, kuma muna mishi fata Allah ya sa zuwan shi ya zama alkhairi ma 'yan Abuja. Amma fa idan ya zama akwai guraren da za a ce mutane su tashi, to kafin a tashe sun a neman musu makoma wacce za su ce kwara tashin su da aka yi daga nan aka mai da sunan, domin 'yan ƙasa ne suna da haƙƙi da ƙasar. Wannan shine ne abin da nake duba akan zuwan wannan minista na FCT. Sannan idan ka dubi cewar yanayin Abuja yadda take har yanzu, lokaci bai ƙure mata ko kuma bai cinye ba wajen ganin cewar an ƙara faɗaɗa ta wuraren da yake ba a yanka su domin a raya su ba, a raya su domin irin wayannan wuraren da ake cewa an zo an cankushe sun zama ƙauye ne, a ba wa 'yan ƙasa dama su ma su zama 'yan ƙasa, domin su ma su ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake.
To, Honorable Habib Gajo, a cikin dai maganar birnin tarayya Abuja ɗin nan an yi maganar kiwo, amma watakila ku Fulani kun ɗauki abin da zafi cewa ai zai hana kiwo ne a Abuja, alhalin cewa ya yi dabbobi shanu na yawan shiga kan tituna ko ina a birnin, ya ce ba zai lamunci wannan ba. Wannan hana kiwo ne?
Ba zai lamunta ba ko? Shugaban ƙasan da ya naɗa shi minista a Lagos, da mu da shanu ne muke tafiya a hanya. A Port da ya yi gwamna, da mu da shanu ne muke crossing hanya. Turawan da yake cewa su zo su ga dabbobi akan hanya abun kunya ne, to su su abun alfahari ne
Abin alfaharin su ne
a wajensu.
Eh, sa'an nan kuma in bai sani ba, ya je ya nemi waɗanda suka kafa a birnin tarayya Abuja, don akwai sauransu suna da rai, wasunsu suna da rai. Sa'an nan kuma maganar rushe-rushe da master plan da yake cewa an yi distorting, da kuma maganar cewa ai dan arewa, dan ba dan arewa bane ko dan arewa, yan arewa ne suke yi. Lokacin Obasanjo yana mulkin soja 1978, 77, 78, dan South South ne ya zama ministan Abuja. So ba yau aka fara ba, ba shine na farko ba. Mutane ne ba sa duba ba saboda an daɗe ana yi. So idan ka duba tsofaffin duka ministocin da suka zo daga arewan, yau su suka gina Abujan har ta kawo wannan matsayin.
Ka sha caccakar Musa Bello da ya tafi a minista Abuja. Me ya bambancinsa da Wike, tunda duk ɗan arewa ne?
Dan arewa ne, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya a inda a maganar Inda maganar ci gaban Najeriya ne, ko maganar ƙasa ne, ko maganar arzikin ƙasa, ko maganar al'ummar ƙasa, da shi da Musa Bello ɗanwa da ɗan ƙani ne, ka gane ai.
Ko me yasa ake damuwa?
Saboda haka duk ƙarshen ta ba aikin za su yi ba, ba wani abu za su ƙara ba, ba taimaka ma al'umma za su yi ba, ba tausaya ma jama'a za su yi ba. Kamar yadda Honorable ya faɗa, in za ka tada mutum ka sama mishi matsugunni, ba yi za su yi ba. Umar, akwai ma'aikatu da suka ɗauki hankali. Kaga wannan marine and blue line ɗin nan, blue economy.
Economy.
Wato shi kanshi wata kasuwa ce ta daban. A ina take? A teku. Ka gane ai? A tekun nan, suwaye a tekun nan?
Eh, har da kifaye ma ai ana ake Oh, eh, to ai yankin su ne.
Yarbawa. Yawwa, to mu me yasa ba a mana hukumar noma da kiwo ba?
yankin su.
Wannan shi da gaskiyar magana.
Ya, amma akwai ma'aikatar noma ai tunda kuma
In za a yi To kiwon ina aka bashi? In dai blue economy zai fito, to ya kamata kiwo ma ya fito.
Ka gane yayi? Idan
Ya kamata a bar shi a marine ɗin kenan kawai ko kuwa?
Marine and transport a ya kai a haɗe sai aka raba.
Ya kamata a bar su.
Yanzu yanzu transport ba abinda ba wani aiki da aka bar mata illa Ya suke ce mishi?
Aka ƙwace kuma a hannun ministan ma. Mass transport.
Layin dogo.
Layin dogo. To kaga Yawa, to shi yasa kake gani mutane suna maganan cewa akwai bangaranci, sa'annan kuma akwai wannan da aka yi an fifita wani yankin fiye da wani yankin.
Da bus bus.
Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi Tinubu yake faɗan irin wannan maganar wadda nake ce maka kamar zolaya ne yake mana. Wannan minista na health, Na lafiya, kaga wannan ƙwararre ne.
Na lafiya. Wannan ajiye ƙwarya a gurbinta.
A aje a ƙwarya gurbinta.
Ministan ilimi ma
Ministan ilimi shi ma ƙwararre ne.
Layinsa ne.
Layin shi ne. Minista foreign affairs, harkokin ƙasashen waje, Shi ma layin shi ne.
Na shi ma layin. Ministan kuɗi fa?
Ministan kuɗi Layin shi ne, amma minista na wannan budget planning and Na kasafin kuɗi da tattalin da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa, sai aka ɗauka aka ba tsohon gwamna.
Layinsa ne shi ba. Na kasafin kuɗi. Ba layinsa ba ne, ai hukumar tsohon jami'in hukumar custom ne, ya san harkokin kuɗi.
To, ka gane yanzu ka ba da ansa.
Kafin mu naɗe tabarmar shirin zuwa ga Dala, a cikin minti 1, me kake yi wa wani kallo kake yi wa ministocin nan a nan da kwanaki 100 da za a cika na shugaba Tinubu?
To, alhamdulillahi, an ce duk abin da yake da aka sami shi rana zai wannan.
Eh, lallai kuwa.
To, mun ga kamun ludayin Bola Ahmed Tinubu. Ludayin zai karye ne ko kuma zai ɗore ne? Wannan shine abin da 'yan Najeriya, 'yan ƙasa suke wannan.
Suke jira su gani.
Na biyu shine duk abin da ake magana duka akan tattalin arziki, yadda mutane suka fatara yayi yawa, talauci yayi yawa, hawan farashin kayayyaki ya addabi mutane, talauci da yunwa har cikin gidajen mutane, har cikin ɗakunansu, suna fama da cikinsu. Ya za su iya su fito kuma su har su nemi arziki, har a arziki ya bunƙasa? Ya kamata a ce a cikin kwana 100 nan a fito da wani jadawali na wannan ɗin talakawa.
Ministoci sun mai da hankali akan
Yanzu misali, zan baka misali a gurguje. A gwamnatin Obasanjo, 1999, lokacin ina Usman Danfodiyo University, aka ce za a ƙirƙiro hukumar poverty alleviation.
Eh, haka ne.
A wannan lokacin malaman jami'a suka taru da 'yan makaranta, union na 'yan makaranta, aka je majalisa, aka je aka samu lokacin Chuba Okadigbo, ba Chuba Okadigbo, wannan ne Senate president a wannan lokacin. Aka je abunda aka ce ba poverty alleviation za ku mana ba, poverty eradication.
Aka canza kalmar.
Aka canza kalmar, amma da waɗannan gwamnatoci suka zo sai suka sake cire wannan kalmar ta eradication din, suka sake mai da ita alleviation. So har yanzu talakan ba a so ya fita daga talauci, sai dai a ɗan kawo palliative a ce a ɗan ɗaga shi.
ya fita daga Yayyafa masa.
Sa'annan kuma mu matasa muna da wani matsala guda ɗaya. Duk duniya Najeriya ce kaɗai ba ta da youth leader. Babu ƙasar da ba ta da youth leader. A ce wannan youth leader ne na Najeriya, shugaban matasa ne na Najeriya, A ƙungiyance babu da shi.
Babu shi. To watakila Nan gaba za mu duba wannan matsala mu ga Menene rashin youth leader zai iya jawo a Najeriya.
suna da shi. Har a Amerika suna da shi.
A ƙarshe, Honorable Dala, an ce kamun ludayin shi Bola Ahmed Tinubu ba zai zama daidai da na shugaba Buhari ba, wanda in ya naɗa minista sai an gama wa'adi, babu kora, babu tsawatawa. Shi Bola Tinubu ana ganin cewa duk bayan shekara 2 zai iya canza ministoci.
Kai ya kake kallon a wannan hasashe da mutane ke yi?
To, wannan kuma ai hasashe ne, kuma ba wanda ya san shi me yake da shirin yi. Amma abin da muke so kullum, idan mutum yana da hankali, shi shugaba ana mishi fatan alheri ne, domin kamar mota ce ka shiga, direba yana tuka ka, ka ce Allah ya sa ya makance ko wani abu makamancin haka. Su kaga akwai ganganci a ciki. Ko mun ki ko mun so, Tinubu shugaban kasa ne a yau. Saboda haka dole mu so mu mishi fatan alkhairi, amma ba zai hana mu faɗi ra'ayinmu ko mu faɗi abin da zai sa in ya ji ya gyara ba. Domin Malam Umar, mutane ana cikin masifa ta talauci da yunwa ƙwarai da gaske. Dan na ji an ce ana rarraba kayan palliative, a je a kai wa mutane a rarrabawa, an ba wa gononi. To, wannan ni a guri na ba mafita ba ce, domin ka nuna mutum hanyar kama kifi ya fi ka kai masa kifin ka ce ya gasa ya ci. Ba zai yi a ce kullum gwamnati sai mutane sun shiga masifa ta ɗauko abinci ta basu ba. Ya kamata ta nemi hanyoyin da za ta fitar da abubuwa na yi na sana'o'i da mutane za su iya riƙe kansu da kansu, wanda ita kuma gwamnati in ta haka ta san cewar za ta sa gaba ne wajen hanyoyin haɓaka tattalin arziki da kuma raya ƙasa. Ba zai zama cewar gwamnati kullum tana raba hankalinta ko kuma tana raba wa talakawa hankali wajen in suka taso da yunwa ko maganganu ta yafa musu abinci, su kuma ta tafi ta ci gaba da harkokin da suke ba. Su dole a nemo wannan. Malam Umar, wallahi tallahi ba za ka san mutane suna cikin musifa ba sai kana tafiya lungu da saƙo na gurare. Wallahi Malam Umar, kafin in zo nan, ina fitowa kafin zan so gidan talabijin na wata mata ta zo tana kuka, ta tsugunna a gabana da yara, ba su ci abinci ba tun jiya, suna yawo. So irin wannan kenan fa a Abuja.
A birnin
Ina maganar jihohi? Malam Umar, zan je Kano, idan na je gidana, wallahi mutane da suke zuwa kasuwa sun daina zuwa kasuwa. Ƙwara in ka zo su zo abin da kake da shi na mota ka ba su su tafi gida, saboda tsabar talauci da tattalin arziki ya karye. Mutum zai tashi da safe zai tafi kasuwa, wallahi in ya je wani dako yake yi, wani baro yake tura, wani fiye wata yake siyarwa. Idan ya je ya gama siyarwar gabaki ɗaya, sai ga kuɗin motar da ya kashe ya je su ya sake haɗawa.
Ba ma wani da
So kaga ina so ka gane ne irin yanayin talaucin da ake ciki. Mai gida sai fita zai je kasuwa, ya tafi zai je neman abinci, wallahi zai iya zuwa wani bai samu abin da zai ci ba na cikinsa, balle ya zo da shi gidansa. Yanda zai je da kafa haka zai dawo a kafa. So it's tell you ana cikin masifa da talauci. Magana wai gwamnati ta ɗauki kayan palliative ta ba mutane abinci, wani yana magana za ba mutane naira 8,000 8,000. Malam Umar, naira 8,000 me za ta yi? Saboda Allah, me za ka siyar da ita? Sannan duk 8,000 8,000 ɗin nan, mutanen da za a ba wa duk irin sana'a ɗaya za su yi da 8,000 ɗin? So ya kamata gwamnati ta zo da wasu tsare-tsare wanda muna ganin cewar insha Allahu muna musu kyakkyawan zato su ministocin, domin ba za ka yi cire rahama ko tsammanin alkhairi ga kowane irin mutum ba, ko musulmi ne shi ko kirista. Dole kai masa fata na alkhairi, domin in ya samu nasara dole zai taimaki wa'insu wanda zai hana su fada cikin wata masifa ko ta insecurity da sauransu ko shaye-shaye. So kaga dole kai masa fata na alkhairi domin ya samu a samu ragowar mutane da za su dinga bin hanya suna kwarcen wayoyi, ana tara hanya, ana abubuwan da bai kamata ba. Wallahi wani Umar, za ka ji anan na je wani recording ana turawa a social media, wata mata tana cewa mutane mata yanzu wallahi an kai matsayin da sai sun je sun yi zina suke cin abinci da
Eh, na ji wannan.
So kaga dole abin a matsayinka na mai hankali, mai imani, ya taba zuciyarka. Idan kai kana da abin da zaka ci, yan uwanka da suke a gida wani hali suka tashi da shi ba ka sani ba. So dole gwamnati ta nemi hanyar da mafita ta hanyoyi da za ta yi duk yadda za a yi ta nemo sana'o'i da mutane za su riƙe su iya dogaro da kansu. Wannan haƙƙi ne na gwamnati, don haka Allah ya ba su shugabanci, kuma dole su yi wannan. In ba su yi ba kuma za su haɗu da Allah. Kuma mu muna da gwamnatin nan fatan alheri, domin kamar yadda na gaya maka tun farko, mu Program ɗin nan ni ban taso na zo shi don a matsayin jam'iyya ko a matsayin siyasa. A na zo shi ne don makomar ƙasa ta Najeriya, domin in Najeriya ta yi kyau ina ciki, in ta ɓaci ina ciki. Saboda haka muna wa gwamnatin fata alkhairi, amma a sake zuwa a sake duba matsalolin 'yan Najeriya da mafitarsu. Wannan shine abin da zan ce na ƙarshe.
To na To Honorable Dala, muna godiya. Malamai, muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bamu. To masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har ƙarshe, kuma kun ga yadda tattaunawa ta kasance tare da matasan 'yan siyasar da yau suka kasance bakinmu a cikin shirin, wato Honorable Habib Muhammad Gajo da kuma Honorable Bashir Dala, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i na ministocin Buhari da ma'aikatunsu, shin muradin ƙasa ko na yanki? To ina ga watakila ku da ke kallon mu kun ga yadda aka ba wa maudu'in haƙƙinsa wajen fifita ƙasa akan wato muradin ɗaiɗaikunmu a Najeriya. To duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin, sai kuma gobe ko kuma mako na gaba ku tare mu a irin wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri na tattaunawa. A madadin su bakin namu da kuma injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Mr. Suleiman Hassan da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Eminu ya sada mu da ku. A madadin su baki ɗaya, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.